Assalamu alaikum. Yau za mu nuna wa mutane yadda mutum zai sayi coins a cikin wato ainihin Remitano. In kana da kuɗi a cikin Remitano, za mu nuna wa mutane yadda mutum zai sayi wato ainihin coins a ciki. Bambancin nasu kaɗan ne da yadda mutum zai sai da coins da kuma yadda mutum zai sayi coins. Bambancin ba su da yawa. Insha Allahu yau za mu nuna wa mutane yadda mutum zai sayi coins ɗin. Wannan shine farkon zuwanka wannan channel namu, da Allah ka danna subscribe, sannan kuma ka danna like, kuma ka wato ainihin mana sharing wurin ganin mun samu program ɗin namu wato ainihin ya samu karɓuwa wurin 'yan uwa baki ɗaya. So da farko dai mutum ya shigo cikin wannan nashi Remitano sa kamar haka, so zai zo sai ya wato ana danna wannan wurin swap ɗin in a cikin application, a cikin app kake aiki da shi. In kuma ba app bane, ka shiga cikin ta browser kake amfani da shi, to mutum zai iya zuwa sai danna wannan wurin kan wannan wuri da yake da kama da kan mutum ɗin. In ka danna shi haka, wato ainihin ya buɗu, so sai ka zo sai ka checking. To mafi yawanci mutane su lura a shi wannan wato ainihin new version ɗin, shi ba a samun wannan options ɗin a wurin, sai in mutum ya kunna wannan wuri, ka shiga wurin old version, shine za ka samu wurin swapping ma'ana. To amma a shi new version ɗin nan ba a yi. Ina magana ta kan app kenan, amma in ta kan Opera ne cikin browser mutum ya shiga zai ga wannan wurin swapping a nan wurin. To tunda babu a nan wurin, bari mu koma sai mu je mu yi ta wato ainihin shi inda za mu samu inda swapping yake. So ga nan wurin swapping nan, gashi nan mutum sai danna. So bayan mun nuna wa mutane ya wato ainihin yadda mutum zai sai da coins nashi. So yanzu nan wurin muna son za mu sai coins ne, shine muka maida wannan abun sama ya dawo kuɗin gida Najeriya, ƙasa nan kuma coins ɗin da muke so za mu siya. Yanzu ko Remitano ne ma in kana son nan, in kana son sai ka je ka nan wurin sai ka canja shi ya koma coins na Remitano. To yanzu muna son za mu sayi wannan. Dama a dalilin yin bidiyon namu saboda muna so mu nuna mutane yadda za a sai coins ne. So sai mu zo nan wurin kuɗin gida Najeriya. To dama ga kuma adadin kuɗin da muke da shi a wallet namu, gashi nan sun saka mana muna da ₦501. To tunda muna da ₦501, sai mu ce to yanzu bari mu za mu sayi na ₦500. Na fata mutane sun fahimta. Za mu sayi coins na wato ainihin mai suna 5 guda na ₦500. So gashi nan sun ce mana za su ba mu wato ainihin guda shida. Coins da za su ba mu guda shida. Domin shi coins in ana sai da shi kowane ƙwaya ɗayansa guda ana sai da shi ₦82 da wato ainihin ɗigo 129 ake sai da kowane guda ɗaya. To za mu sa 500, za su ba mu guda shida. So yanzu ko da Remitano ne ma mutum yake saya, yadda zai yi kenan. Sama ya zamto kuɗin Najeriya, kuma ya zamto kana da wato ainihin coins a cikin, kana da kuɗi kai a cikin wallet naka na Remitano. Ƙasa kuma coins ɗin da kake so za ka saya. Wannan kowane coins ne, ba lalle dole sai Remitano ko wannan ba, kowane coins yadda za ka yi kenan. In kuma ya zamto a ce sayarwa za ka yi, ya zamto sama a farko sama wannan wuri ya zamto coins ɗin da kake so za ka sayar ne, ƙasa kuma kuɗin gida Najeriya. Ina fatan mutane sun fahimta. Sai yanzu bari mu je mu ce to za mu sayi wannan coins ɗin. Bari mu danna. Na mun danna buy kenan yanzu. So yanzu gashi nan suna tambayar mu cewa mun amince za mu wato ainihin swapping kuɗin mu daga kuɗin gida Najeriya zuwa 5 a matsayin 5 guda shida. Sai mu danna confirm. Sai mutum ya danna kan confirm cewa ya amince. So yanzu sun riga da sun sayar mana da wato ainihin wannan namu transaction ya riga da yayi. Kun gan shi nan ya saka mana "Your swapping order is being processed." So yanzu abin da ya saura mana guda ɗaya shine wato ainihin mu je mu cikin wallet namu, mu je mu gani coins ɗin da suka saka mana. So yanzu swapping namu ya riga da wato ainihin yayi. Mun riga da mun swapping, mun wato ainihin mun sai coins kenan. Na fata mutane sun fahimta. Gashi na sun turo mana sako ta nan wuri. Yanzu abin da ya saura mana, sai mu zo kan wallet namu nan sai mu yi checking. So ga coins da muka siya nan 5 nan, gashi nan dama muna da guda huɗu a ciki, yanzu mun sai guda shida, ya zama kama guda 10 kenan. To ga 5 namu nan sun kawo mana shi cikin wallet namu. So nan wurin jerin coins ne, Remitano yana sama. So yadda muka yi wannan haka mutum zai yi in har mutum yana son zai sayi Remitano lokacin da suka sake suka ba da dama a fara saya. To mutum yana son zai saya, haka zai yi. Sannan kuma mutum yana son zai sayar ma, duka haka zai yi. In har dai mutum ya kalli wannan bidiyo din, to in Allah da Wato ainihin sayar Remitano ko kuma sayar da Remitano ko kowane irin coins ma ka saye shi ka sayar da shi, ba zai zo maka da wahala a cikin Remitano ba, da dan yadda ake yi gaba ɗayan su kenan, ba su da wani bambanci. To yanzu mun riga da mun sai 5. Yanzu to a misali muna son za mu sai da shi. Yanzu a nan wurin muna son za mu sai da shi. Don muna son za mu sai da shi, sai mu dawo nan wurin wannan swap ɗin again, sai mu zo sai mu danna shi. Mun danna wurin swap, zai ƙara dawo da mu wato wannan wurin namu. To mun zo mu nan, tun da dama na faɗa muku, in mutum zai saya sama kuɗin Najeriya, in kuma in mutum zai saya sama kuɗin Najeriya, ƙasa coins inda zai saya. In kuma sayarwa za ka yi, sama coins inda za ka, wato in kuma sayarwa za ka yi, sama kuɗin da coins inda za ka sayar, ƙasa kuma kuɗin gida Najeriya. To yanzu tun da za mu sayar da 5 ɗin da muka sayan nan ne, yanzu dole za mu dawo da wannan 5 ɗin ya koma sama kuɗin Najeriya, ya dawo ƙasa. Na fata mutane sun fahimta. So sai mu danna nan wurin, sai ya wato ainihin canja mana shi. Yawwa, so yanzu gashi nan ya canja mana, ya dawo mana da coins ɗin da muke so za mu siyar. Sai mu zo sai mu ce to dama gashi nan a sun kawo mana amount ɗin da muke da shi guda 10. Sai mu ce to za mu sayar da coins guda 10. Bari mu ce za mu sayar da su duka. Za mu sayar da coins guda 10. To mun saka coins da za ka sayar. To a ƙasa nan wurin inda kuɗin gida Najeriya, gashi nan za su saka maka adadin kuɗin nan. A mutane sun gani 800 nan, gashi nan 800 da naira 15, adadin abin da shi coins namu zai kai kenan. To tunda 815 ne mun gani yanzu a haka, mis ko Remitanon ka ne ma haka za ka yi, ka saka adadin abin da Remitanon ka da kake so za ka sayar, za su nuna maka adadin kuɗin da za ka saya. Ko nawa ne Remitanon kan ka saka, ko 10 ne, ko 5 ne, ko 1 ne, za su nuna maka farashin shi anan. So mun tashi za mu sayar, sai mu danna wannan wurin buy ɗin, buy NGNR, sai mu danna shi. So mun danna shi, za mu sayar da coins namu kenan. Na fata mutane suna fahimta. Wannan wurin ne da za mu sayar da coins namu. So sai mu danna shi. To yanzu a nan wurin suna tambayar mu mun amince shin za mu sayar da coins namu a farashin na ɗaya, wato ainihin 800 da naira 60. Sai mu ce eh, mun amince. Sai mu danna confirm, mun amince. Mun danna confirm, mun amince, sai wato ainihin sai mu jira zuwa lokacin da za su yi confirming na shi wannan transaction namun da muka yi. So amma kuma kamar yadda na sha faɗa shine shi Remitano app ne da yake buƙatar network mai ƙarfi. Duk lokacin da za ka yi shi ka samu network mai ƙarfi, sannan kuma mutum ya yi updating na app nashi. Kar ka zauna a wannan a kullum, ka dinga mafi yawanci duk bayan sati haka ko kuma wani ɗan lokaci ka dinga updating na app naka saboda samun sauƙin yin transaction. Na fata mutane sun fahimta. Kar mutum ya zauna a old version, ya dinga yin updating na app nashi ya samu new version. So yanzu sai mu jira. Gashi nan a sama nan suna nuna mana "Your swap order is filled." Suna nuna mana cewa mun riga da mun saida wato ainihin coins namu. So yanzu abin da ya saura mana shine mu je wallet namu, mu je mu duba kuɗin mu kuma a cikin wallet namu, tunda mun riga da mun siyar. Sai mu zo sai mu danna wannan wurin wallet nan wurin haka.